Shi yasa barna kar ka yi sakaci da ita duk kashi. Ko a hanya ka gani in kana da hali ka tsaya a gyara. Gobe wannan abun in kuna wucewa kuna bari da shi za a batar da 'ya'yanku.
Na'am.
Haka ne. Haka ne. Yanzu nan bayan gari da haka aka fara waɗancan shekaru suna gaya mana. Wannan 'yar iskan ta zo ta ɗanyi zango ta kama haya, wannan ma ta zo ta kama gidan haya a gefe, wancan ɗan iskan ya zo da karuwansa ya kama haya. A lokacin malamai suna gaya musu. Yanzu gashi ya zama alaƙaƙai wa al'umma a Bauchi. Mu duk wannan tashi-tashi da ake a Bauchi da bayan gari aka tasa da bai fi mana ba. Haka ne. In mota aka sace a ce a tafi bayan gari, idan mashin aka sace a ce a tafi bayan gari, duk iskancin da kasan ake yi a duniya ana yin sa a bayan gari. Da rana kirikiri da ama ƙwace a nan hanyar bayan gari. Don Allah haka ne ko ba haka ba ne? Mu ai yan Bauchi ne. Akwai da zai ce mu je mu nuna? Babu. Haka ne. Haka ne. Harkan ƙwaya nan ne daba. Harkan shaye-shaye, miyagun ƙwayoyi nan ne. Duk wani rikakken ɗan ta'adda yana nan a bayan gari. Haka ne. Haka ne. Da rana za a iya kashe mutum a wajen. To haka ne, zura ido akan barna ne. Zura ido akan barna ne. Duk lokacin da aka ce barna, annabi ya ce ku yi ƙoƙari ku kauda ita.
Na'am.
Ku yi ƙoƙari ku kauda ita. Kwanakin baya ba 'yan jarida sun je suna ta hira da su a can ba? Kowa na faɗan irin zaman da yake yi, karuwa tana bayanin abin da take a bayan gari? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To ba Bauchi ba ne kuma Gombe su ma akwai irin wannan anguwan. Kano su ma akwai sabon garin su. Ina ne akwai nasu, ina ne akwai nasu. To za ka samu lokacin da aka fara waɗannan abubuwan bai wuce a take shi a wuce ba. Bai wuce a take shi a wuce ba. To haka aka fara. Abun ya zo ya garnaka. Ya taɓa kafin ya yi hijira shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kafin ya yi hijira ya taɓa zuwa ya samu manyan gari duka. Ya ce musu, to ni ina son ƙarin bayani, tunda a gida kan ai ya tambaya ba a bashi amsa ba.
Na'am.
Ya ce to yana so shi su mishi bayani game da waɗannan ababa da suke bauta koma bayan Allah. Idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha akifun.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل رب السماوات والأرض قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Qala bal rabbukum.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Qalu sami'na fatan.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Alqur'ani.
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Allah ya ce idh qala li abihi wa qaumihi, ya ce ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Yace wa babansa da jama'an gari duka yanzu duk an haɗu. Yace ni ku bar labarin waɗannan gumaka da kuka nace kuna bauta musu. Yace kuma bayani, ni kam me amfanin su, me ake so a cimma? Ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Qalu wajadana aba'ana ko qalu wajadana aba'ana laha abidin. Suka ce mu mun samu iyayenmu ne suna yi. Ah, malam, gargajiya kenan. Eh, ai malam, karka yadda me ka samu gidanku ana yi, tunda babanka ba annabi ba ne ba. Duk abin da ka gani in addini ne, ka tsaya akwai dalili akai ko ba dalili. Nana Fatima ne akan cewa ya ce ki yi, ta ce babana. Ta dace ko bata dace ba? Ita babanta ya kai ya ce ta yi, amma kai babanka bai kai ba. Shi addini ana yin sa ne bisa ilimi, ba ana yin sa ba ne daga na gani. Qalu wajadana aba ana laha abidin. Suka ce mun samu iyayenmu ne suna wannan bautan. Kala sai ya ce laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Yace wallahi da ku da iyayenku nan duka akan bata kuke. Yace wallahi ba daidai ba ne. Qalu sai suka ce aji ita na bil haqi am anta min la'ibin. Suka ce Ibrahim, wannan maganan da gaske kake yi ko da wasa? Ka san in ka faɗi magana da ake kallon baka isa ka faɗa ba, za a irin to a ji me kake cewa ne? Eh, wasa ne ko da gaske ne? Kalu suka ce a ji ita na bil haƙi, wai ka zo mana da maganan gaskiya ne, da gaske kake yi, am anta min la'ibin, ko wasa? Kala sai ya ce musu bar rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahun. Yace Ubangijinku da ya halicce ku, wanda shi ya cancanta ku kadaita shi da bauta, shine ubangijin sammai da ƙasai, allazi fatarahunna, wanda ya kage halittansu. Wa ana ala zalikum min shahidin, ni kuma ina cikin shaidu da suka tabbatar da cewa Ubangijinku Allah ne, waɗannan ba abin bauta ba ne. Watallahi, ya ce kuma na rantse da Allah, la'aki danna asnamakum, zan shirya gadar zare mu waɗannan gumaka, ba da an tuwallo mudbirin, duk lokacin da baku nan da ku sha mamaki. Malamai suka ce a ransa ya faɗi haka, ya ce wallahi sai na ga bayansu.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.